Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Jama'a ta gaba da ya kamata mu taɓa shi ne Malikiya. Malikiya duk da mazhaba ce ta fiqhu kamar Hanafiya, sai shi kansa Maliku yana da ra'ayoyi game da aƙida kamar yadda yake da ra'ayoyi game da fiqhu. Maliku ya samu yaɗuwa sosai a ƙasashen Afirka da Madina da kuma wani ɓangare na Masar da kuma Andalus a tarihi. Kuma har yanzu shine mafi girman mazhabi a Afirka. Daga cikin abin da Maliku yake amfani da shi bin Anas wajen fitar da hukuncin shari'a akwai dogaro da ayyukan mutanen Madina, wanda wasu suka riƙe shi da laifin hakan, suna ganin aikin mutanen Madina bayan da za a iya ga musulunci, akan me zai kalli mutanen Madina mai suke yi sai ya ce shine musulunci. Wannan dai wani abu ne wanda wasu suke so kan shi akan shi, ɗaya daga ciki. Sannan kuma har ila yau yana daga cikin mutanen da suka nisanci mutanen da suke magana kan ilmul kalam, ilimin sanin Ubangiji da sauransu. Ala'i halin ya fuskanci wasu jama'u daban-daban, musamman jama'ar da take kan ilmul kalam, ya haramta magana kan ilmul kalam. Magana sa shahararriya kan koro wani wanda ya tambaye shi inda istiwa'in Ubangiji yake da menene istiwa'i da yadda ya sa aka fitar da shi daga majalisinsa. Shahararriya ce wannan magana. Amma ɗaya daga cikin dai afkar ɗinsa da muka tattara aka tattara shine imani yana raguwa, yana daɗuwa, amma game da raguwarsa bai ce wani abu ba. Ya ƙi magana, ya yi tawakkuf akan maganar tawai imani. Sannan kuma Kur'ani a wajensa zancen Allah ne, amma kuma ba abin halitta ba. Abin tambaya shine idan Kur'ani ba abin halitta ba ne, kenan Ubangiji ne, tunda dole ya zama ko dai khaliq ko makhluk. Idan kuma masu cewa Kur'ani ba abin halitta ba ne suna nufin abin da wani abin da Ash'ari ya kawo tawili na cewa kalami ne nafsi. Me ma'anar kalami nafsi? Kalami nafsi ainihin ma'ana da Allah yake samarwa, ita ma abin halitta ce. Idan kuma ya ce a ma'ana ce a kwakwalwar Ubangiji, sai mu ce Allah ba shi tarkibi, ba mutum ba ne, matana ka ce kwakwalwarsa daban, jiki daban, ido daban, hanci daban, sai ya zama tuka mai da shi murakkab, sai zama ba ahad ba, ba wasiti ba, ya zama ya yi tarkibi daga abubuwa daban-daban. Wannan ya kore basa da Ubangiji, ya kore samuwarsa, saboda buƙatar sai zuwa ga gaɓoɓinsa da yanke-yankensa. Wannan da yana cikin musibar da za ta faru na sanya Ubangiji ba Ubangiji ba. Idan kuma kalamun da sai na nufin wannan lafuzza ko wannan takardu da muke gani dukkaninsu abin halitta ne. So da haka alayi halin da wannan magana ce mun dan yi ne ta can baya, ba masu matsayi ta magana kanta. Masu mai yin kaba'ira da manya-manyan zunubai mumini ne. So da haka Maliku wannan magana da yi zai zamanto kenan ba shi da matsala da sarakuna akan wannan magana. Sannan kuma Maliku yana ganin maganar sahabbai da fatoyinsu sunna ne. A nan ma yana daga cikin inda aka samu darba mai tsanani da duka da aka sha ta wannan ɓangare, sakamakon cewa zancen sahabi da aikinsa da fatawarsa, musamman ma zancensa da fatawarsa, suna daidai da zance da fatawar manzon Allah. Wannan ya haifar da musiba sosai a cikin fatawoyi na Maliku bin Anas. So da haka sai zama faɗin cewa kare yana da tsarki yana daga cikin wannan magana, saboda sarakuna suna wasa da karnukansu a cikin fada, dole a yi musu hadisai wanda yake darajar kare ko tsarkin kare, haka ma biri da sauransu. Shi sa za mu ga cewa a wajensa cin naman kare halal ne bisa karahiya, a gani a wasu ƙaulin ma bisa halacci ba bisa karahiya ba. Ala halin wannan ya tasirantu da fatoyi daga wasu sahabbai wanda suke da kuma sarakunan Bani Umayya da suke tare da su a wannan lokaci. Halarcin yin ƙasar a safarar sabo yana daga cikin fatuwarsa. Rashin halarcin tsaye da juma'a sai a jami, sai masallaci jami.
Yana daga fatawar Malik bin Anas, wanda ya ci ko ya mantuwa ya sha a watan Ramadan, ya sha kuma wajibi ne rama. Yana daga cikin fatawar Malik bin Anas. A mafi nisan ciki wata 5 ne, shekara 5. Wato ciki zai iya yiwa har wata 5 ba a haife shi ba. Wannan ma fatawa ce wacce take ta haifar da matsala sosai a cikin fatawan Malik. Wasu da yawa suna kawo cewa daga cikin abin da ya kawo, kamar yadda wasu masu tarihi suke sukan Maliku da shi, suna cewa ya duba cewa an haife shi kusan shekaru 3 zuwa 5 bayan wafatin babansa, su da aka sai ya faɗi cewa mafi nisan mudda ciki shine mai shekara 5. Wato ya dubi kansa sai ya fitar da hukunci da kansa. Wasu na kawo wannan magana game da Malik. Alayi hali, amma yawancin musulmi sun tafi akan cewa wata shekara 1 shine ƙarshen mudda ciki. Da sauran tunani da za ka same su a cikin tunanin fatawoyin Maliku da kuma wasu da suke a mazhaban Malikiya. Alayi halin, Malik bin Anas yana da ijtihadodi da yayi da yawan su za mu ga sun yi daidai da abin da yake hannun Ahlul Bait. Mafi yawa da yawa za mu ga kuma sun saba har ila yau da fatawar Ahlul Bait da abin da suka yi iko riko da shi. Idan muka duba Malik, kusan ya rasu shekara ta 179 hijira. An haife shi shekara ta 95 hijira. A nan da ya littafi su rubuta ba, amma abin da na riƙe a kaina, ya rasu a 179, wato 179 hijira. An haife shi 95 hijira. Sadaka Abu Hanifa ya girme shi kenan dojin shekara 15. Kuma ya rasu bayan rasuwar Abu Hanifa dojin shekara 29. Amma Shafi'i, wanda shi kuma an haife shi ranar da Abu Hanifa ya mutu, ya rasu ya wafati, shi ma har ila yau kuma agola ne na mutum na biyu a daga cikin Hanifawa, Muhammad bin Hassan Shaibani. Shi ma ba za mu tsawaita lokaci ba, za mu faɗi fikirori da Abu Hanifa yake da su sakamakon istinbadin hukuncin shari'a da yake da shi a ciki. Shi ma yana kamar da yadda Maluka, shi ma yana nisantar ilmul kalam. Da ilimin da ya samu sanin Allah suna nisantar da shi, saboda an yi jayayya da sosai a kansa. Har ila yau kuma ya yi muwafaka da Malik cewa Kur'ani zancen Allah kadimi ne, ba abin halitta ba ne. Hadisai hujja ne bayan Kur'ani. A Shafi ya yarda da wannan, hadisai hujja ne bayan Kur'ani. Ya kuma yadda da hada tsakanin ra'ayi da hadisi, a hada ra'ayi da hadisi. Za mu ga Abu Hanifa ra'ayi ya fi hadisi ƙarfi a wurinsa. Wannan shine dalili shi yasa ake ce mishi shugaban ra'ayi, mabucin ra'ayi. Yayin da shi kuma Maliku bin Anas yake ma'abucin kiyasi. Na'am, kiyasi na Abu Hanifa shine da ya tasiri akan Maliku bin Anas. Yayin da Ahlul suka yi tsananin nisantar kiyasi, suka yi tsananin kiyayya da kiyasi da istihsani da ra'ayi da abubuwan da su Abu Hanifa su Shafi suka kara akan wanda suka samu daga hannun su Abu Hanifa da Maliku, na daga masalihul mursala da saddu zari'a da fatahu zari'a, duk irin wannan abubuwan gaba ɗaya kaf aimman Ahlul Baiti sun yi ƙoƙarin faɗa da wayannan fikirori wanda su ne asasin istinbadi, fitar da hukuncin shari'a gun wayannan malamai. Za mu ga dole shi yasa dole abin da ke hannun mutum biyu su sawa tsakanin Ahlul Bait da sauran mazhabobin sunna, saboda su fatawar sahabi, zancen sahabi hujja ne kamar na manzon Allah. Saddu zari'a, fatahu zari'a, istihsan, qiyas da ra'ayi hujja ne wajen fitar da hukuncin shari'a, wanda a wajen Ahlul Bait wannan gaba ɗaya kaf ijtihadoji ne da aka yi sakamakon an rasa hadisai da za a iya cike gurbin su ingantattu. Sai zamanto alhali su Ahlul Bait suna da hadisai ingantattu da suke maye gurbin wayannan abubuwa, saboda haka ba sa buƙatar wayannan formuloli da za a assasa domin fitar da hukuncin shari'a. Ƙarfafa fikihu da usul da aka fara a wannan lokaci, musamman a hannun Muslim, ya ƙarfafa sosai wannan usul fiqh. Imamanci a Quraysha yake, keɓance Qur'ani da sunna, lizimta kiyasi da ƙin ijtihadi da ra'ayi. Yawwa, a gani ya yadda da kiyasi na Maliku, amma ya jefar da ra'ayin Abu Hanifa. Ra'ayi sharɗinsu a wajen Shafi sai ya yi daidai da Hadisi. Yayin da a wajen Abu Hanifa ra'ayi yana rushe hadisi na manzon Allah da sauransu. Faɗin cewa mani yana da tsarki gun Shafi'i yana da wannan fatawa. Halaccin shigan mashirikai masallaci haram. Halaccin gabatar da la'asar akan azahar idan kai jam'i tsakaninsu. Rashin halaccin sallah akan shahidi. Wajabcin zakka akan yaro ɗan ƙarami. Murtaddi itikafin shi baya warwarewa. Halarcin auren ya ta zina, mutum ya aure yarsa ta zina. Aure batacce yana halatta auren da wacce aka saka, ko da auren bai yi ba, amma duk da haka yana halatta ta. Ya sake ta ta yi aure amma auren ba daidai ba ne, to kuma tana iya dawowa an ɓata auren ya dawo hannun mijinta na da alhali wannan ba zai yi ba, ya kai Shafi akan haka. Amma ijtihadin sa ne. Halaccin sakin sarki ya saki mata ga alhali ga miji bai yadda ba. Halarcin cin naman da aka yanka, dabbar da aka yanka ba ambaci Allah ba. Waƙoƙi da ake ba haramun ba ne kuma baya fasikantar da mai yinsa. Sannan mai yinsa yana iya yin shaida a kotu, adalcinsa baya faɗuwa. Irin waƙoƙi da aka sani irin na da, ba wai kawai waƙa ba haka. Waƙoƙi a da ana nufin a tara, za ga mata an taru ana kiɗa ana rawa suna waƙa, to shine ake kira da wannan, kamar dai irin masu waƙoƙi suna tara mata ana rawa ɗin nan. Wannan ba haram ba ne da sauransu. Saboda haka kan mu ga wasu Laraba suna holewa idan sun dogara da fatawar Shafi'i mu ga laifinsu. Nan za mu ga laifinsu saboda ta fuskacin kuskure ne shi ma Shafi'i a wannan fatawa tasa. Saboda haka Shafi'anci ya yaɗu sosai a ƙasashen musulmi da wanda ma ba musulmi ba, da Turai da Indiya da sauransu. Yana da jama'a da mabiya masu yawa a yau. Wannan za mu ga ijtihadinsu shi ma wasu sun sabawa da yawa. Anan za mu ga ijtihadodi sun sabawa ayoyin Qur'ani da kuma hadisin da yake ingantacce gun Ahlul Bait. Ala ayi halin wannan kaɗan ne, kowace mazhaba madada ko kaɗan daga cikin abin da take banta da shi domin mu ji menene ra'ayoyin da take da su, yan kaɗan daga ciki. Don nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.